Buipe. In aka gaya da mutanen Saboba president na zanne kuma su yi mamaki, domin da helicopter da ya fito Buipe ya kai Tema, ya doki helicopter ya je Saboba. Saboda son mu da kaunanmu, hadari ya yi, yan security suka ce ko waɗannan ba kyau, bai iya sauka Kumasi. Saboda kaunanmu ya taso ya bi cikin hadarin, ya sauko cikin hadari domin ya zo wurin maulidi. Wanga wo fitowar rana hannu bai tarewa. Wanga ne presidentin da wani mamaki da ban taba gani ba, ya yi wanka da safe ya fita za shi office vice president, ya koma ya je kwanta yana presidentin Ghana. Iyayena, wallahi danwanmu, yayanmu, kaninku, diyanku, ofasinku, wallahi yana son mu, yana son mu sosai. Ni na yi shaida, wajibi ne wanda ke son mu so shi, domin kowa in ka duba zangonmu kuma sai dawo akwai raba gari. Da ya zo zama president shiru. In ka shiga unguwanninmu, kai da kanka ga ayyuka da ke tafiya cikin unguwanninmu, ka ce Ghana economy da ake cewa akwai matsala, ba problem. Muna maganan ga ya zo sallan Idi ya yi muna alkawali ko senior secondary school da ake rabawa zai ba mu. Ina maganan ga an tun award contract za fara daga Pakusu. Ai wan dole ya kamata mu so shi. Wallahi Sheikh, na da izinin president minti 2 da na iya waƙa, da na yi waƙa, amma da yake ban iya waƙa ba, zan kiro Alhaji Sabo ya zo ya yi da president waƙa kamin ya taso. Saboda shi in Allah yadda yana karewa za ku ga samari kyakkyawa ga sai in kana nisa ma za ka gan shi. His Excellency John Dramani Mahama.